أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayani ne muke ɗauke da shi na wani ganye wanda yake da baiwa, yake tattare da kuma sirri, kuma yake zagaye da mu. Wanda wannan ganyen kaɗan daga cikin amfaninsa shine yana magance matsaloli na ƙwaƙwalwa, kamar wanda yake fama da rauni ɓangaren ƙwaƙwalwa, kamar rashin hadda ko saurin mantuwa. Insha Allahu idan ya dage yana amfani da wannan ganye zai samu waraka. Sannan waɗanda suke buƙatar buɗewar maƙogwaro, muryar mutum ta yi zaƙi kamar wani balarabe, shi ma idan ya dage da amfani da wannan zai samu biyan buƙata. Sannan waɗanda suke buƙatar maganin rage gajiya ko damuwa, su ma idan suna amfani da wannan ganye za su samu biyan buƙata da samun waraka daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan waɗanda suke buƙatar rage ƙiba, su ma idan suna amfani da wannan ganye za su samu biyan buƙata. Sannan waɗanda suke matsala ta rashin narkewar abinci da sauri ko rashin narkewarsa, su ma idan suna amfani da wannan ganye za su samu biyan buƙata. Sannan waɗanda suke fama da matsala na warin baki, mutum yana magana, magana tana fitowa da wari, kai ta burosh abin ya ƙi kawwa, su ma insha Allahu idan suna amfani da wannan ganye za su samu biyan buƙata. Sannan waɗanda suke fama da matsala na tari ko kuma mura ko matsalolin asma, insha Allahu su ma idan suna amfani da wannan ganye ana samun waraka, a samu biyan buƙata. Wannan ganye ba kowane ganye ba ne face ganyen na'ana'a. Ganyen na'ana'a yana tattare da magunguna masu muhimmanci ga lafiya, kuma abu ne da ba shi da wahala, ba shi da kuma wahalar samu, sannan ba shi da wahala wajen amfani. Saboda haka a cikin abubuwan da muka lissafa, idan kana buƙatar kowannensu ko kana buƙatar wani daga ciki, ga hanyar da za ka yi amfani da wannan ganye domin samun wannan alfanu. Da farko za a samu ganyen na'ana'a mai kyau a wanke shi, sai a ciri kunnuwan. Za a ciri kunnuwan kamar tafin hannu guda ɗaya, sai a samu ruwa kofi guda sai a zuba a ciki, sai a tafasa shi har sai ruwan ya sauya kala. Ya tafasa sosai har sai ruwan ya fara raguwa, sai a sauke a tace. Sannan ka kawo zuma ƙaramin cokali ka zuba a ciki ka juya sosai. Sannan ka sha wannan haɗi da safe kafin ka karya. Insha Allahu a ɗau kamar sati 2 zuwa sati 3 ana amfani da wannan magani. Abubuwan da muka lissafa a hankali a hankali za ka ga ka fara rabauta daga gare su. Saboda haka 'yan uwa, ga magani cikin sauƙi. Wannan shi ma ana ce da shi magani a gonar yaro, domin ganye ne da muna yawan ganin shi amma ba mu san amfanin shi ba. Sannan wannan ma da na kawo kaɗan ne daga cikin amfaninsa. Hatta masu fama da matsala ta mafitsara, zafin fitsari ko rashin riƙe fitsari ko yawan fitsari, su ma idan suna amfani da wannan ganye za su samu waraka kuma za su samu lafiya. Da yawa akwai amfaninsa wanda lokaci ba zai bari mu kawo su gaba ɗaya ba, amma idan mutum yana son karantawa zai iya duba website namu na www.maijalalain.com domin samun sauran amfaninsa da ma sauran ganyayyaki da magunguna waɗanda suke da matuƙar amfani ga lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan 'yan uwa wanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a yi subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aji sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo fa'ida ko kuma bayani akan wata cuta ko magani, zai iya rubuta mana ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.